يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلم الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
نعم.
الحمد لله. Yau ta ce rana ta biyu da fara gabatar da wannan karatu mai albarka. Kuma kafin tsinduma tsindim cikin Kitabu Shifa, a ranar farko, wato jiya kenan, na fara da wata shimfiɗa game da irin hali da Allah ya kawo mu, irin wannan ibtila'i na wannan annoba ta COVID-19, sakamakon irin wato jidali da husuma da jayayya da ake ta samu tsakanin al'ummar musulmi a game da ita kanta wannan annoba, da kuma irin matakai da hukumomi suke ɗauka na ƙoƙarin shawo kan wannan annoba da kamo bakin zaren ƙarshenta. To wannan ya jawo wasu al'amura masu nauyi, tun da kan rufe kasuwanni, ofisoshi, ma'aikatu, har zuwa kan masallatai. Uwa uba kuma wato manyan masallatai mafiya tsarki a bayan ƙasa baki ɗaya, masallacin Madina da masallacin Makka da masallacin Baitul Maqdisi. To na soma bayani lokaci yayi. Ina ɗar 'yar matashiya da jan hankali ga musamman malamai da su ƙoƙarin su fahimci irin haɗarin wannan cuta ko wannan annoba da irin barazanar da take ga al'ummarmu, ya zama lokaci ya cika. Wannan cuta kamar da aka sani ko annoba da ƙasar China, ba tare da waiwayen a'a meye masominta, ƙirƙira ce ta ɗan adam ko kuwa saukakkiya ce kurin da ƙaddara ta Ubangiji tabaraka ta'ala, babu wani hannu na ɗan adam a cikin faruwarta. Wannan wani jidali ne mai tsawon gaske kuma wanda mu ba shi ne a gabanmu ba. Amma babban abin da nake so in daɗa jan hankalin al'umma a kai dai cewa wannan annoba annoba ce mai matuƙar haɗari. Kuma abin takaici, ya zuwa yanzu al'ummarmu ba ta fahimci illar wannan annoba ba, ba ta fahimci haɗarinta ba. Da haka irin taka tsantsan ɗin da ya kamata a ce al'ummarmu tana yi daga wannan annoba, ga dukkan alamu da dama daga jama'armu ba su ɗau wannan mataki da ya kamata ba. To kamar da na fara faɗa jiya, cuta ce wacce babbar illata ko annoba ce wacce babbar illata wato yadda za ta mamaye al'umma a cikin ƙanƙanin lokaci, yadda in aka sake ba a ɗau irin matakan da ya kamata a ɗauka na taka mata birki ba, aka bar ta sakaka, aka sakar mata linzami cikin al'umma, to babban wato babban abin gudun irin ɓarnar da za ta yi a bayan lokaci ya riga ya ƙure. Yanzu Amerika, wacce a yau ba ƙasar da take ɗanɗana kuɗanta daga wannan cuta da wannan annoba irin ƙasar Amerika, to babban abin da ya jawo Amerika wato tasko da take ɗanɗana daga wannan cuta shine irin sako-sako da suka yi, ba su ɗau abin da muhimmanci ba, ba su ɗau irin matakan da ya kamata ba. Kafin ka ce me wannan ta riga ta ci ƙarfinsu. Yanzu a bayan ƙasa abin da ake tsare da shi na alƙalaman waɗanda wannan annoba ta kama su mutum miliyan 2.5 ake magana. Ta hallaka ran ɗan adam sama da 180,000 yanzu zancen da ake. To babban abin da ya kamata al'ummar mu, mu tara hankalinmu mu fahimci haɗarin wannan annoba. Kamar da a wancan bidiyo da na gabatar wata guda da ya gabata, na faɗa Ubangiji ya yi mana wani karamci a cikin wannan annoba, ya yi mana wani luɗufi, inda sai Ubangiji ya faro da masu gata, sai aka faro da 'yan gatan, aka faro da masu arzikin, aka faro da masu ci gaban, aka faro da masu wayewar. Sannan kuma da kaɗan da kaɗan tana naso, tana naso, tana tafiya, tana tafiya, kuma gashi har za ta iso ta ƙaraso, ba ma har za ta iso ba, ta riga ta ƙaraso inda muke. Tunda har cikin birnin Kano ga ta, ta riga ta shigo. To abin da nake so da hukumominmu da mu talakawa mu faɗaka, waɗancan ƙasashe yanzu Amerika da cutar nan take mata wannan raga-raga, take mata wannan fata-fata, Amerika ce fa kundin ci gaban duniya da tattalin arzikin duniya da wayewar duniya, wanda ko a misali ba za mu iya gwada kanmu da su ba a wajen wayewa da ci gaba da arziki. Yanzu irin asibitocin da suke a Amerika, ko da wasa dama ba za ka yi zancen Afirka ba, kuma Afirka musamman Najeriya. To abin da ake guje mana, in aka yi gangancin ba a ɗau irin matakan da ya kamata ba tun da kan hukuma har zuwa kan mu sauran al'umma, ba mu yi irin rigakafin da ya kamata mu yi na wannan cuta ba, to abin takaici idan ta tashi illa a cikin al'ummar mu sai abin da ya faru a America da Italy da Spain da France. Wancan numfashi a ƙasar nan nawa muke da ita a wannan gari namu na Kano? Yanzu na'urar da za ta taimaki mutum ya ci gaba da numfashi idan wannan cuta ta danƙe shi har zuwa lokacin da zai zama in an yi sa'a ya zama Allah ya nufi farfaɗowarsa, guda nawa ake da ita a Kano? Kafin ma wannan, yanzu muna tafi daga kakurin ba a san iya gwargwadon yaɗuwarta da bazuwar da ta yi a cikin al'umma ba, saboda gwajin nan irin yadda ake yin sa a Najeriya, wannan ba gwaji ake yi ba, wasan yara ake yi. A rana sai ka ji an gwada mutum 10, mutum 20, mutum 20 da wani abu, abinda a sauran ƙasashen duniya ake maganar dubbannai A rana guda ake gwaji don a yi maza-maza a gano a ina ta ɓulla, za a yi ƙoƙarin a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka na daƙile ta. To wannan ba zan faɗaɗa a cikin wannan ba, musamman fage ne na likitoci da sauran ƙwararru waɗanda harkar su ce, aikinsu ne. Amma dai ina 'yar wannan matashiya da wannan jan hankali saboda fahimtar da al'ummar mu irin yadda rantsuwan wannan annoba yake, da yadda haɗarinta yake, da kuma irin yadda ya kamata a ce kowa ya shiga taitayinsa, an ɗau lamarin nan da gaske. Na faro shimfiɗa jiya ta bayanin matsayin shari'a game da irin matakan da ake ɗauka, wanda a ƙarshe har suke kaiwa zuwa ga dakatar da sallar Juma'a da dakatar da sallar jam'i a masallatai. Matashiya ta gaba da nake so na yi, wacce ita ce ta huɗu, wato in mun fahimci irin yadda haɗarin wannan annoba take, da irin yadda barazanarta da sharrinta da ƙalubalenta yake, to zancen a ce sai cutar an ganta ƙarara ta riga ta ɓulla cikin al'umma, wannan bai taso ba. Saboda babu babban abin da ake iya tunkarar wannan annoba da shi da ya wuce rigakafi. Saboda zuwa yanzu zancen da ake yi, wannan cuta yanzu da ɓullarta a duniya an tasamma wata 5, amma zuwa yanzu babu maganinta. Gaba ɗayan likitocin duniya Allah ya gaji da su, tun da kan China zuwa kan America zuwa kan Faransa, Italy, Spain, Ingila, Japan, Korea, duk waɗannan masu gadara da ci gaban da nisa a cikin ilimai na zamani, dukkaninsu a yau gajiyayyu ne gabarin tanadar da maganin wannan cuta. To don haka wannan matashiya ta gaba, abin da nake jawo hankalin musamman malamai, babu bambanci a cikin wannan mas'ala game da zancen ɗaukan matakai da ya kamata a tunkari wannan cuta. Babu bambanci tsakanin ƙasar da cutar ko annobar ta yi dirar mikiya a ciki, ta bayyana ƙarara aka ganta ɓalo-ɓalo, da kuma ƙasar da ko ma ba ta riga ta ƙarasa ba, ko kuma a'a, some-somen shiga take yi wa ƙasar, ba ta riga ta kama ta ba. Ba ƙaramar wauta ba ce da ganganci malamai su ɗora hukumomi a kan cewa a'a, kar a ɗau irin matakan da ya kamata a ɗauka, a'a, sai an ga irin yaya cutar ta yaɗu, yaya ta yi ƙarfi cikin al'umma, wace irin mamaya ta zo da ita. A lokacin da za a yi wannan, an riga an gama makara, an gama makara. Daka a nan, in dai malami ya san abin da ake kira fiƙihu game da hukunce-hukuncen shari'a ta addinin Musulunci, ita shari'ar Musulunci tana la'akari da abin da zai cutar da ɗan adam wanda gashi ya riga ya faru, da fiye ma da wannan ma ta fi ma la'akari da wanda ma ake hange zai faru, bai riga ya faru ba. Wannan shine fiƙihu. Amma ba fiƙihu ba ne malamai su zama su ɗora al'umma, su ɗora gwamnati akan a zama na da kama manzan ka hoge, a ƙi ɗaukan matakin da ya kamata a ɗauka, a sai an ga mace-mace, ɗaruruwan rawuka, wataƙila ma dubannai suna tafiya lahira tukuna, sannan ko ina nasha-nasha da waɗanda ta maki ba su da lafiya, ba su san inda suke ba a duniya, a ce sai a sannan ne za a bayar da fatawar cewa a ɗau irin tsauraran matakan da ya kamata a ɗauka. Wannan kasassaɓa ce, kuma alama ce ta rashin fahimtar ilimin fiƙihu da rashin fahimtar maƙasidu na shari'a ta addinin Musulunci da rashin fahimtar manhaji na yadda shari'ar Musulunci take ajiye hukunce-hukuncenta. Yanzu muka komo babin taimama. Ba mutumin da kurin cuta ta riga ta ci ƙarfinsa, ya zama saboda wannan ƙarfin cuta ba zai iya taɓa ruwa ba, shi kaɗai ne shari'a ta halatta wa yin taimama ba. Wanda ma sama-sama cutar tasa yake, amma yana gudun in ya taɓa ruwa cutar za ta yi gaba, shari'a hukuncinsa a shari'ance wannan ba zai taɓa ruwa ba, taimama ce. Game da in na zo ba zan faɗaɗa ba akan wannan, in mun shiga cikin irin bayanai da malaman musulunci suka yi, wanda yanzu yanzu zan gabatar da su insha Allah abin da ya sawwaƙa, za a ji irin yadda malamai suke fidda ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Matashiya ta gaba kuma, babban abin da yake taɓuwa game da mu al'ummar musulmi a cikin irin matakan da ake ɗauka a wannan lamari su ne waɗannan sha'irori guda biyu. Wato tsayar da sallar juma'a a masallatan juma'a da kuma tsayar da sallar jam'i a masallatai. To a nan abin da za mu fahimta, babu wani bambanci tsakanin sallar juma'a da sallar jam'i a game da wannan matsala. Ba ma a game da wannan matsala ba, a babun uzurce-uzurce waɗanda shari'ar musulunci take izina da su. Duk uzurin da shari'a ta kalle shi har ta yi sassauci ko rangwamen cewa ta yafe a zo a yi sallar juma'a, ba sai musulmi sun haɗu sun yi sallar juma'a ba. To duk uzurin da shari'a ta kalle shi ta iya yadda a jingine sallar juma'a saboda shi, to kai tsaye wannan uzuri karɓaɓɓe ne a iya jingine sallar jam'i a masallaci saboda shi. Amma ba tare da tsawaitawa ba, zan isu da iya wannan ɗan matashiyoyi da na yi har guda biyar. Amma har wa yau, kafin mu tafi kai tsaye game da hukuncin da malamai suka bayar game da wannan matsala, akwai wata faɗakarwa ko wani roƙo da nake so na yi. Wancan jawabi da na gabatar wata guda da ya wuce, na gabatar da daidai gwargwado a ciki, amma ba kowa ne ya san ma na yi wannan bayanai ba. Daga ina amfani da wannan dama, kamar da a wancan lokacin na miƙa roƙo da ƙaƙƙarfar murya ga hukumominmu da duk waɗanda Allah ya huwacewa masu iko. Wato abin da Bahaushe yake cewa gaba kura baya siyaki, shi ne yanzu abin da al'umma ta tsinci kanta a ciki, ko kuma abin da Bahaushe yake cewa tsaka mai wuya. Al'umma tana cikin tsaka mai wuya. Idan an bar mutane sakaka, an bar kasuwanni a buɗe, ofisoshi da ma'aikatu da masallatai da sauran guraren masu sauran ibadoji a buɗe, to wannan annoba ta zo ta yi tafiyar yaji da al'umma, yadda kafin ka ce me wannan, a ji miliyoyi sun kamu da wannan cuta. Kafin ka ce meye wannan, a ji dubunnan ɗaruruwa sun tafi lahira a sanadiyar wannan annoba. To sharrin in an yi sako-sako aka yi lakwalakwa aka ƙyale, ba a ɗau irin matakan da ya kamata a ɗauka ba kenan. To kuma matakan kuma aka ɗauke su, to akwai matsananciyar buƙatar dole sai hukuma, irin yadda ya zame wa hukuma wajibi ta tsare rawuka da lafiyar al'umma, da haka ta ɗau irin waɗannan matakai, komai tsaurinsu, komai tsananinsu, komai ɗacinsu. To amma kuma kamar haka Allah kuma ya ɗora wa hukumomin alhakin su yi kuma kyakkyawan tanadi da kyakkyawan shiri na yadda za su agaza wa al'umma, su agaza wa talakawa. A lokacin da zai zama an killace mutane, babu shiga, babu fita, mafi yawan al'ummar mai yiwuwa Ka iya cewa kashi 80 cikin 100 na al'ummar mu ‘yan hannu baka hannu ƙwarya ne. Wato da ƙyar a ranar ake fita, ake faɗi tashin, ake wato gwagwarmayar da gaganiyar a samu abin da za a jefa a baka. Akan ma iya fita ɗin a je a yi duk irin kwaramniyar da za a yi ma Allah bai huwace an samu abin da za a zo da shi gida a jefa a baka ba. To a irin wannan yanayi da al'ummar mu take, sai ta fita sannan za ta ɗan karumo, ta rarumo, ta kalato abin da za ta ci ta sha, ta gabatar da sauran larurori na rayuwa. To wani irin yanayi ke na al'umma za ta tsinci kanta a lokacin da aka kulle gari rub, aka ce kowa ya zauna a iya gidansa, ba shiga ba fita? Da me mutane za su ci? Da me mutane za su sha? Sauran larura ta rayuwa yaya mutane za su yi ta? To wannan alhaki ne a wuyan hukuma. Dole irin yadda ya zame mata wajibi ta ɗau wannan mataki ta kulle mutane a gidaddajinsu, to kuma dole kuma ta san kuma ita kuma tudu da gangare da za ta hau ta yi wa al'umma tanadin a cikin gidaddajin nasu kuma yadda za su samu sassauci da rangwamen abin da za su dinga ci suna sha suna gudanar da rayuwarsu, ko da ba a yalwace ba. Kuma magana ta gaskiya, ko da hukumomi sun tsaya da irin abin da ya wajaba a ce sun tsaya a wannan fanni, wato wannan dambu na 'yan Najeriya yawansa ya yi yawa. Alal haƙiƙa sai sauran duk waɗanda Allah ya huwace wa ya sarewa sai sun tashi tsaye sun yi gwargwadon ikonsu. Haka ina kira ga sarakunanmu, ina kira ga attajiranmu, ina kira ga 'yan siyasarmu, sanatocinmu, 'yan majalisun tarayyarmu, gwamnoninmu, kwamishinoninmu, ministocinmu, kansilolinmu, ciyamominmu, 'yan majalisun jihohi da dukkan rukunin nan na 'yan siyasa, ga fage nan da za a yi wa Allah fadanci, a nemi lahira, a nemi aljanna, a yi ciniki da Ubangiji tabaraka ta'ala, a samu bonanza ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Ina kiran dukkan waɗannan rukunai na al'umma, hatta malaman ma, don wasu malaman ma masu kuɗin ne. Ba duk malamai suke irina ba. Ni a cikin malamai ni ne mara kuɗi. Da haka hatta a malaman masu kuɗin ciki na malaman ina kiran su da su ma irin yadda suke gaya al'umma kullum a ciyar a ciyar, su ma su yi aiki da abin da suke gaya al'umma, su ma su ciyar. Kowa ya gwargwadon ikonsa. Na tabbatar in aka yi wannan, gwamnatin tarayya ta yi iya gwargwadon ikonta, gwamnatin jiha ta yi iya gwargwadon ikonta, ƙaramar hukuma ta yi gwargwadon ikonta, manyan hamshaƙan miliyoniyoyinmu wanda alhamdulillah Allah saka wa ba'alinsu da suka fara irin bajinta, mun ji irin yadda suke gabatar da gudunmawoyi ga gwamnatoci tun daga na tarayya zuwa na jihohi, ɗaruruwan miliyoyi da suke sadaukantarwa saboda tallafa al'umma a wannan. To ina daɗa kiransu da kar su ƙosa da wannan neman lada, aiki na neman lada da suka fara gabatarwa. Kuma ina kiran sauran duk masu hali, ba sai gagga-gagga ba. Duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha, yana da ɗan wato sassaucin yadda shi ma zai iya tallafa wani, zai iya agaza wani. A'a, ɗan kasuwa ne amma ba miloniya ba, a wani ma'aikaci ne mai rufin asiri, kowa dai shi ya san kansa. Daidai ruwa kuma daidai ƙurji, kamar da Allah ke faɗa, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Don haka Allah ya jawo hankalin manyanmu zuwa ga wannan abu da nake jan hankali zuwa gare shi. Al'umma tana cikin ƙunci, al'umma tana cikin tsanani. Dama babu ma killacewar, babu wannan dokar, ana cikin la ilaha illallah.
Ci da shan dama ya kusa ya gagar al'umma a ƙasar nan. To ana masa kenan, ana cikin yanci, ana ta hada-hadar faɗi tashin neman abinci. To yaya a wannan yanayi da aka shiga ciki na wato wannan kulle na dole wanda hukumomi a bisa dole suka ɗora shi ga al'umma? Don haka ina wajahar da wannan kira da fatan Allah ya sa kuma za a aiki da wannan. Ina nasiha ga wanda duk ya tsinci kansa a layin waɗanda aka jawo, sawa'un gwamnatoci ne ko masu hali ne ko 'yan siyasa ne ko sarakuna ne ko malaman ne masu aikin alkhairi, wanda duk tunda ba su ne ba, mutum ne da kansa zai yi ba. In gwamnati ce, dole wasu za ta nemo, za a yi kwamitoci ne, za a jibinta aikin ne ga wasu a danƙa musu wannan amana. Haka in masu halin ne za su yi, wasu za su jawo su ɗora a kai. Haka in 'yan siyasa ne za su yi, wasu za su jawo su ɗora a kai. Haka in sarakuna za su yi, wasu za su jawo su ɗora a kai. Haka koma waye Allah wanda zai zama shi ne mubasharatan zai tashi da wannan hidima. To ina kiran duk wanda Allah ya sa aka jawo shi akan wannan hidima, to ya tsoraci Allah. Kuma wannan annoba ta zai mana babban wa'azi, ta zai mana babban darasi. Kar a kuskura a wannan yanayi da al'umma take ciki a jawo ka a danƙa maka amana ta al'umma, ga wani abu na tallafi ko na agaji da ake so a iyar da shi ga al'umma, kai kuma idan ka rufe ka makance, ka ga wata makauniyar kasuwa ce ta samu gare ka, kwaɗayin ka ya motsa. A maimakon ka iyar da wannan amana ga waɗanda aka umarce ka, ya zama kuma sai ka zira, sai ka buɗe wani buhu na cin amana da za ka dinga zira waɗannan amanoni na al'umma. To wannan mafi munin abu kenan da za a yi shi. Na tabbatar sata a kowane lokaci ƙazamin abu ne, cin amana a kowane lokaci ƙazami ne, amma na tabbatar ya fi muni a irin wannan yanayin da ake ciki. Haka na tabbatar mutumin da duk za a danƙa masa wata amana irin wannan ta al'umma a daidai wannan lokaci, a tsakiyar wannan annoba, sannan ya ci amana, to na tabbatar irin azabar da Allah zai masa sai ta ninninka ta wanda ya ci amana a hali wanda yake na al'ada, ba irin wannan hali na annoba ba. Kuma a je ka je ka ci amana, mu ji tausayin kanmu, mu tausaya junanmu. Yanzu wa yake da dahir ɗin zai tsallake zai ga bayan wannan annoba? Ba wannan ne lokacin da mutane za su sa haɗama su dinga da ciki akan amanonin da aka danƙa na al'umma a hannunsu ba. Dan duk wanda zai irin wannan, to ba ka da dahir ɗin kuma ma za ma ka tsallake annoba. Bare abin da ka tara ɗin ka more shi ko ka amfane shi. Allah ya datar da mu, Allah ya faɗa mu.
Amin.
To abin tambaya kai tsaye, wai shin a shari'ar musulunci akwai wani hali ko yanayi ko uzuri wanda in aka shige shi shari'a tana halatta wato rashin yin sallar juma'a ko rashin yin sallar jam'i a masallaci? Amsa kai tsaye ita ce na'am. Akwai uzurai masu tarin yawa wanda kowane ɗaya daga cikinsu idan ya faru, shari'ar musulunci ta yi sassauci, ta yi rangwame ga duk wanda wannan uzuri ya same shi, ta yi masa afuwa ga barin yin sallar juma'a, kuma ta yi masa afuwa ga barin zuwa masallaci don yin jam'in sallah. Amma bari na tafi kan babban bajimin da a ƙasar nan daga tekunsa da ake da ita ta ilimin shari'a, wato ilimin fiƙihu, daga wannan tekun da ake ninkaya, wanda shine Shehu Khalil ibn Ishaq al-Jundi mai Mukhtasar Khalil. Abinda Shehu Khalil yake faɗa a cikin Muktasar, yana cewa: wa udhru tarkiha wal jama'ati shiddatu wahalin wa matarun wa juzamun wa maradun wa tamridun wa ishrafu qaribin Wa nahwihi. Yana cewa a nan uzurin da yake sawa shari'a ta halatta wa musulmi rashin yin sallar juma'a ko rashin yin sallar jam'i na sallar farilla a masallaci, daga waɗannan uzurai akwai tsananin caɓi a zamanin damuna. In caɓi yayi yawa, ina so mutane su tara hankali da Allah da idan basira su ji abin da masana shari'ar musulunci suke faɗa. Wannan abin da nake jawowa a Mukhtasar Khalil yake, yana nan gidan da dama, in ban ce kowa daga malamai da almajirai ba a ƙasar nan. Shehu Khalil yana cewa uzurin rashin yin sallar juma'a da rashin yin jam'in sallah ta farilla a masallatai, na farkon su tsananin caɓi. To, ku ajiye mana wannan caɓi fa, al'umma ummatu Muhammadin.
Sallallahu alaihi.
Caɓi, shari'ar musulunci ta ce in aka yi maka ruwa ƙasa ta jagwalgwale, daga gidanka zuwa masallaci in za ka je kayanka za su ɓaci, tufarka za ta ɓaci, shari'a ta ce ta yafe maka zuwa, ba sai ka je sallar juma'a ba.
La ilaha illallah.
Shari'a ta ce ta yafe maka a saboda caɓi, ba sai ka je masallaci don jam'in sallah ba. Wannan ba faɗa ta ba, Mukhtasar Khalil.
To ba.
Caɓi.
La ilaha illallah.
Wa matsarun, ko kuma ka ce wa matsarin, wato wa shiddatu matsarin. Haka na tsananin zubar ruwan sama ko babu caɓi ya zama abinda kuma a sharhi suka yi bayani, wato me ake nufi da tsananin zubar ruwan sama? Wato suka ce ruwan da in ka shiga ciki za ka yi jagab, ba ruwan da zai rusa gidan da a ruwan da in ka shiga za ka jiƙe ka yi sharkaf. Shi ma shari'a ta ce in ruwa ya wannan ƙarfin to an yafe maka zuwa sallar juma'a, ba sai ka je ka yi sallar juma'a. In ruwa ya wannan ƙarfin an yafe maka zuwa masallaci kai jam'in sallar farilla, ba sai ka je ka yi ba. Sannan waju zamun, haka na cutar kuturta, wanda da Allah ya jarabce shi da cutar kuturta wacce take ɗan ya shara, wacce ana iya jin warinta. To mujarradin wannan warin shine malamai suka yi bayani suke cewa an yafe wa shi wanda Allah ya jarraba da wannan cuta ta kuturta, wacce kuma har in ya shiga cikin mutane za su ji warin wannan cuta a tare da shi. To saboda wannan abu nasa, wannan warin in ya shiga cikin mutane da shi, mutane za su cutu. A ba wai zancen ma haɗarin kamuwa da kuturta ake ba, a mujarradin a ji warin shine malamai suka ce duk wanda yake da wannan kuturta wacce har tana wari, an yafe masa zuwa sallar juma'a, ya zama sa a gida ya yi azahar. An yafe masa zuwa masallatai don yin jam'in sallar farilla, shi ma ya zama sa a gida ya ta sallolinsa a gida har sai sanda Allah ya yi masa. Watan muridun, daga irin uzuran da shari'a ta yarjewa musulmi rashin yin sallar juma'a da kuma rashin yin sallar jam'i a masallaci saboda su, aka ce tamrido, wato jinya. Duk wanda yake da wani majinyaci wanda yake cikin jiya matsananciya, wanda dole akwai buƙatar wani a kusa da shi, to wanda duk zai zama a kusa da shi ɗin nan, wanda shi ne mai kula da shi, mai ɗawainiyarsa, to shi wannan mai jiyar tasa, mai jiyar mara lafiyar, shari'a ta yafe masa zuwa sallar juma'a, ba sai ya je juma'a ba, ko juma'a nawa ce. Kuma shari'a ta yafe masa tafiya masallaci don yin sallar jami'a, ya yi sallarsa a nan a daura da mara lafiyar da yake lura da shi. In juma'a ce, ya yi sallar azahar a daura da mara lafiyar da yake kula da shi. Wa ishrafu qaribin, haka na wanda ɗan uwansa ya zama ga dukkan alamu ransa, rayuwarsa ta zo ƙarshe, aka ga alamun Rai tana kaiwa tana komawa, a koda yaushe zai iya cikawa. To makusancin irin wannan mutum wanda ya kawo ga sharafa, wanda ake ganin mutuwa ta zo dab da shi, dab da mutuwa yake, to makusancinsa zai iya zama an yafe masa shi ma ba sai ya je sallar juma'a ba. An yafe masa ba sai ya je sallar jami'i a masallaci ba. Bai sallarsa ta azahar a maimakon juma'a a daura da wannan ɗan uwa nasa wanda ransa take kaiwa take komawa za ta fita. Ya sallarsa ta farilla a daura da wannan ɗan uwa nasa da yake kusa da shi. Wato uzurin kar ma a bar mutum ya cika shi shi kaɗai, wannan uzurin shi ma shari'a tana izinarsa, tana kallonsa cewa ya isa a haƙura da zuwa sallar juma'a, ya isa a haƙura da zuwa yin jam'in sallah a masallaci. Wani hauyi ko makamancin wanda yake makusanci, ba ma wai sai makusancin naka ba, wani aminin ka ne wanda kun sha ƙud da ƙud da shi, ya zama kuma kai ne a kusa da shi a lokacin da ya zama rayuwarsa ga dukkan alamu ta taho gangara, a kodayaushe zai iya cikawa. To ko da ba ɗan uwansa ne kai ba, amma kai ne wato mafi kusanci zuwa gare shi ta kan abota, to za ka iya zama kuma za ka iya haƙura da zuwa sallar juma'a ko jam'in sallah ta farilla a masallaci. A nan a sharhi, ina ga ya kamata in jawo sharhi kar in tsallake. Daga cikin sharhohin na Muktasar na zaɓi sharhin Shehu Kharshi. A ciki yake cewa lamma ajmala fil udhri al musqit al fardi ko li fardi al jum'ati al mushari ilayhi sabiqan bi qawlihi wa lazimat al mukallafa ila qawlihi bila udhrin akhadha yubayyinuhu. Bayan a da Shehu Khalil ya ɗan yi ishara a dunkule zuwa wato uzurin da zai iya sawa shari'a ta yafe wa mutum yin sallar juma'a ko yin sallar jam'i a masallaci, to kuma sai ya zo a nan yake yin filla-filla da uzuran, yake bayanin su, inda ya ambaci uzurai har guda huɗu. Ma ta'allaqu bin nafsi, wanda a cikin waɗannan uzurai da Shehu Khalil ya kawo akwai uzurin da yake ta'allaka da ran mutum shi akan kansa. Wabil ahli, akwai uzurin da ba ma da mutum ya ta'allaka ba, ya ta'allaka ne da iyalinsa. Wabil mali, akwai uzurin da ya ta'allaka ne da dukiya. Wabil dini, akwai kuma uzurin da ya ta'allaka ne da addinin mutum. Wato dukkan waɗannan abubuwa guda huɗu, in uzuri ya kama da ya dangance su, ko ran mutum, ko iyalinsa, ko dukiyarsa, ko addininsa, to shari'a tana izinar wannan uzuri, uzuri ne karɓaɓɓe wanda an yafe masa yin sallar juma'a, an kuma yafe masa yin sallar jam'i a cikin masallaci. Wanda duk ya zama in ransa za ta salwanta, akwai tsoro game da ransa ta salwanta ko lafiyarsa ta taɓu idan ya je halarci sallar juma'a, wannan a shar'ance shari'a ta yafe masa, ta ɗauke masa yin sallar juma'a. Akwai barazana ga rayuwarsa ko ga lafiyarsa in ya je yin sallar jam'i a masallaci, shi ma shari'a ta yafe masa, ba sai ya je masallaci ya jam'i sallah ba. Kai wanda ma ya zama barazanar ba a ransa take sani, zai iya hasarar wata dukiya in ya tafi sallar juma'a. Wasu kaya ne nasa an kawo su, wanda in ya bar gurin za a iya cutarsa, to shari'a ta yafe masa, ba sai ya je sallar juma'a. Ya tsaya a wajen kayan nasa ya sallaci azahar. A'a, sai ya zama sallar jam'i ce in ya tafi masallaci yi zai iya rasa wani abu na dukiyarsa, to shi ma wannan an yafe masa, ba sai ya je masallaci ya tsaya inda zai tsare dukiyarsa, shari'a ta yafe masa.
Haka ko ya zama abin ba kai ya shafa ba, uzurin ba kai ya shafa ba, iyalinka ya shafa. Wata hidima ce ta iyalinka, kamar abin da ya gabata na jiyar mara lafiya ko kula da mutumin da yake sharafa zai mutu, zai bar duniya. Kaga wannan ba kai ya shafa kai tsaye ba, amma wani naka ya shafa. To a irin wannan shi ma shari'a tana uzuri kuma tana ɗauke wa mutum halartar juma'a da halartar sallar farilla. Wal ma'ana, abin nufi, anna min al'azari mubihati li tarkil jumu'ati wa tarkil jama'ati fi salawati al-khamsi. Ce abin da ake nufi cewa yana daga uzurai a shar'ance waɗanda suke halatta mutum rashin yin sallar juma'a da rashin yin sallar jam'i na sallolin farilla guda biyar a masallaci, shiddatul wahali ko shiddatal wahali, tsananin caɓi. Wa huwa tsinu, ya ce shine taɓo, arraqiqu, wanda ke mai laushi. Wa bi ibaratin ukhra, da kuma wani kalamu. Wa huwa alladhi yahmilu an-nas ala tarkil madasi. Me ake nufi da caɓi wanda ya tsanani? Yace shine caɓin da in mutum yana tafe ba zai iya bin hanyar da ita ake bi ba, sai yana ratse-ratse, yana yankar gefe, yana wato tafiya a cikin inda ba nan ne hanyar ba. To duk caɓin da ya kai ga haka ya zama ba za ka iya takawa ta ciki ka ba, sai kana kakkaucewa, kana sakin hanya. Ya ce to shine abin da ake nufi tsananin caɓi. Wa min ha shiddatul matsari, yana da gare ta tsananin ruwan sama. Wa huwa alladhi yahmilu an-nas ala taghtiyati ru'usihim. Ce shine duk ruwan da ya zama mutane ba za su iya shiga ciki ba sai sun sa abin da za su kare kansu saboda kar su jike. To duk ruwan da ya kai haka, to an yafe mutum halartar juma'a, an yafe masa halartar sallar jam'i a masallaci. Wa min ha shiddatul judani, yana da gare ta wato tsananin cutar kuturta, bi haythu tadurru ra'ihatuhu bin nas. In ta kai tsananin da mai ita in ya shigo cikin mutane za su dinga faruwa saboda za su dinga jin wari da gare shi. Da zama mutane suna cutuwa, shashin su ya cutu da shashi. To a wannan yanayi duk wanda yake da irin wannan larura, shari'a ta yafe masa, ba zai je sallar juma'a ba. Shari'a ta yafe masa, ba zai je jam'in sallah a masallaci ba. To wannan abin nan da na jawo ku na Shehu Khalil, wanda ƙololuwar malikiya kenan, mazhabar da muke bi, wanda gashi jama'a an ji dalla-dalla abin da Shehu Khalil mai Muktasar ya faɗa akan uzuran da suke sawa shari'a ta sarayar da halartar juma'a ko halartar jam'i na salloli na farilla guda biyar a masallatai. Mun ji su daki-daki. To abin da nake jan hankali, na ɗan faɗa bincike akan wannan matsala, abin sha'awa abin da na samu, wannan matsala duk kalma da kuka ji ta a nan, da wanda kuka ji ta a nassin Muktasar, da wacce kuka ji ta a sharhin Muktasar ɗin nan, kamar da na jawo muku, ɗin malikiya duk abin gaba ɗayan Hanafiya haka ta ce, gaba ɗayan Hambaliya haka ta ce, gaba ɗayan Hambaliya haka ta ce. Kuma gaba ɗayan wato abin sha'awa a nan hatta zahiriya, har 'yan zahiriya su ma akan haka suke.
Jima'i ne kenan.
Ijima'i ne wannan.
Subhanallah.
Duk abin nan da na gaya muku na wannan hukunce-hukunce, na waɗannan uzurce-uzurce, wanda kuma duk mai hankali, duk mai basira sai yau kansa adalci. Idan coronavirus ko COVID-19 bata bayyana a lokacin su Shehu Khalil mai Muktasar ba, da haka ba a ji an kama ambatan COVID-19 a cikin Muktasar ko a cikin Mudawwana ko a cikin Risala ko a cikin Bidayatul Mujtahid ko a cikin Az-Zahira Ko a cikin Albayan wa Tahsil, ko a cikin sauran kundaye na malaman fiƙihu ba mu je ta ba.
Allah ya tuwa.
To amma abin da muka ji a cikin littattafan ya ishe mu ishara, ya ishe mu kiyasi.
Ya isa.
Yanzu bayan Allah, in dai da da'awar bin Allah, in dai da da'awar bin shari'a ne, yanzu koyaya mutane suke ganin sassaucin wannan annoba ta COVID-19 da dukkanin waɗannan uzuran wanda malaman musulunci kowane ɗaya daga cikin waɗannan uzurai suka yi ijima'i akan cewa ya isa a haƙura da yin sallar juma'a saboda shi, ya isa a haƙura da yin sallar farilla ta jam'i a masallaci saboda shi.
Algatu.
Yanzu matsalar da ke cikin caɓi, yanzu sau miliyan ba za mu roƙi Allah da Allah zai ba mu zaɓi tsakanin COVID-19 da tsakanin caɓi sau 1000, ba za mu gwammace da Allah ya caɓalɓala garuruwanmu da caɓi ba ya ɗauke mana COVID-19?
Ƙwarai ku sai mu saka ta ruwa.
Yanzu in za a ba mu zaɓi tsakanin ruwan sama da in mun shiga zai jiƙa mu sau miliyan, ba za mu gwammace mu roƙi Allah ya sauka mana da ruwan sama dindindin, ba dai mai tafiya da gidaje ba, wanda dai in mun shiga zai jiƙa mu, a maimakon ya zama jarrabe mu da COVID-19 ba?
Lallai mun fi son Lallai mun fi son sa.
Yanzu za a iya haɗa matsalar sanyi, tsananin sanyi a nan, shi Shehu Khalil bai kawo tsananin sanyi ba, amma a sauran littattafan da sauran mazhabobin hatta tsananin sanyi an kawo shi a cikin uzuran da suke sawa shari'a ta yafe wa musulmi halartar sallar juma'a ko halartar jam'in sallah a masallaci. To hatta kuturta in muka ɗauke ta, yanzu kuturta abin da malaman suka yi bayani wanda ake gujewa musulmi su cutu da shi da gare ta, wanda a sanadiyarsa aka ce an yafe wa duk wanda yake da irin wannan matsananciyar kuturtar da har take wari, wari ne fa, wari ne fa, kar sauran masallata su haɗu da shi a cikin masallaci su ji wari. Aka ce juma'a ta sauka gabaransa, aka ce jam'in sallah ta farilla a masallaci ta sauka gabaran wuyansa. To yanzu ya za mu gwada wari
To fa.
da annobar COVID-19?
Ba za su
Ta yaya za mu gwada?
Ba za su
Ba za mu gwammace da a jarabe mu da annobar COVID-19 ba gara in duk duniya ce za ta yi ta warin, ta yi ta warin ba?
Allah ya
Kuma ita ba a ganin ta.
To wannan shine, don haka gara da kaɗan yi wannan kutsen da kai mu. An ce kuturu shari'a ta sauke masa zuwa sallar juma'a, shari'a ta sauke masa zuwa jam'in sallah ta farilla a masallaci. To a nan abin da za mu gane, ashe duk al'umma tunda a irin wannan yanayi da ake ciki na ita wannan annoba, kowa ma abin da da turanci kuke cewa suspect, kowa ma wanda ake zaton masa ne, in ba wanda aka auna shi aka gwada shi sakamako ya tabbatar da cewa kuɓutacce ne daga wannan cutar ba, to kowa da kake gani komai lafiyarsa a lokacin da kuka haɗu da shi zai iya zama yana ɗauke da wannan annoba.
Muttaham.
Haka ashe a wannan yanayi in muka ƙabalta da wannan na kuturu da aka ce an ɗauke masa don kai ya je masallaci ya cutar da masallata, ashe an ɗauke wa kowa ma ya je masallaci, saboda zuwan ba a san waye in ya je zai cuci wani ba a ciki.
Ba a da hadisa.
Kuma mustahili ne a ce za a iya ɗaukan mataki a ce sai an tantance masallata ranar juma'a, sai an yi sikirinin diddibin nan al'umma da za su je sallar juma'a, ya zama an girke na'urori
Gabas da yamma.
Gabas da yamma, kudu da arewa, ya zama kowa sai an masa test, a nan take a samu result, sannan a ba shi go ahead a ce ya wuce masallacin juma'a. Haka masallacin hamsu salawat, ko akwai wanda yake ganin haka zai yi?
Ina.
To ashe tun da tantancewa a ware waɗanda su ne suka kamu da abin a cikin al'umma ba zai yiwu ba, ashe za a ɗau hukuncin ne kamar kowa ma ya kamu ne da ita. Wannan shine fiƙihu.
Allah ya fito.
To Naka ina ganin zan iya ci gaba da ƙaruwa.
Allah.
Amma dai kamar da na faɗa, ina daɗa nanatawa, na Allah musulmi mu amfani da hankalinmu da basirarmu. Ga abin da malamai suka ci, ko malaman da na kowace mazhaba, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hambaliya, kai hatta Zahiriya, abin da ta ce kenan. Idan ruwan sama ya yi tsanani, tsananin da in ka shiga zai jiƙa ka, aka ce ba sai ka je juma'a ba, aka ce ba sai ka je jam'in sallah a masallaci ba. Haka na in caɓi ya tsanani, haka na in cutar kuturta ta yi tsananta ga mai ita, haka na idan kana jiyar mara lafiya, haka na idan kana kusa da wanda ransa take sharafa, ya kusa barin duniya, duk aka ce an ɗauke waɗannan halartar sallar juma'a da kuma sallar jam'i a masallaci.
Allah.
To sai kowa ya amfani da hankalinsa, ya amfani da basirarsa. Ai ba wanda Allah bai ba hankali ba. Waɗannan uzuran yanzu suka fi haɗari ko COVID-19? Mu tafi wajen al'imam al-Qurtubi, wato al-Hafiz Ibn Abdul Barr Annamari, wanda yana da cikin manyan baradan da alƙali Iyad Ashafar yake ta yawan wato ambatansu, yake ta ruwaito hadisai ta kansu, yake ta ciro bayanai na ilimi da gare su a cikin littafin Ashifa. Mu tafi wajensa a cikin littafinsa Al-Istidhkar, shi ko mu ji abin da yake faɗa. Akwai mashahurin hadisi na Sayyidina Rasulullahi, wanda shine turgaɗar wannan babin na uzurai da suke halattawar wato rashin yin sallar juma'a ko rashin yin sallar jam'i a masallatai. Shine hadisi da ya zo riwaya daban-daban daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda kusan babu wani littafi na sunnar manzon Allah wanda bai ruwaici wannan hadisi ba. Akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, akwai shi a Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, Mustadrak, Tabarani, ga sunan, Darimi, duk waɗannan littafan na sunna wannan hadisin akwai shi a ciki. Hadisi na Sayyidina Rasulullahi da ce ya inganta cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a halin tsananin ruwa da halin tsananin caɓi da halin tsananin sanyi, duk ruwayoyin sun zo da haka. Sayyidina Rasulullahi in lokacin sallah yayi, illa dani yayi kiran sallah, to yana umartar ladani ko a cikin kiran sallar ko a bayan ya gama kiran sallar kuma ya jona wata sabuwar sanarwa da wata sabuwar shela, wacce ita ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal. Saɓani ne na wato fassara da fahimta da malamai suka yi ga hadisan. Wasu sun ce a tsakiyar kiran sallan ne manzon Allah ke sawa a wannan shela ta ala sallu fir rihali, wato in ya zo daidai hayya ala salati, hayya ala salati. Wasu sun ce ma ba a faɗar hayya ala salati, maimakon a ce hayya ala salatin sai a ce ala sallu fir rihali, ala sallu fir rihali, sannan a ce hayya ala falahi, hayya ala falahi. Wasu kuma sun ce a jonawa ake, bayan an ce hayya ala salati, hayya ala salati, sannan kuma a ce ala sallu fir rihali, ala sallu fir rihali. Wasu kuma suka ce a'a, sai an gama kiran sallan tsaf sannan manzon Allah yake sawa a yi shela. Bayan an gama Allahu akbar, Allahu akbar, sannan kuma ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal. Abin da ake nufi wato to ba sai kun zo masallaci ba, kowa an yafe masa ya zauna a gida ya sallah. Ba sai kun zo masallaci ba, ku yi zaman ku a gidaddajin ku, ku yi sallah. Shine ala sallu fir rihal.
Shugaba ya sa. Shugaba ya sa.
Shugaba Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk ranar da aka waye gari da irin waɗannan uzuran, haka manzo Allah yake sawa kai. Yana nan cikin Bukhari, yana nan cikin Muslim, yana nan cikin Musnad, yana nan a Mustadrak, Nasa'i, Daraqutni, Darimi, Tirmizi, Tabarani, Musannaf na Abdurrazzaqi, Ibnu Abi Shayba.
Subhanallah.
Ga su nan. To abinda Alhafiz Ibnu Abdul Barri yake faɗa shi kuma bayan ya kawo wannan hadisin da na hakaitar muku da ma'anarsa, shine yake ta'aliki akan hadisin, yake cewa fihi aidan min al-fiqh ar-rukhsat fi at-takhalluf an al-jama'ati fi al-lailati al-matirati war-rih ash-shadidati. Shehu Ibn Abdul Barri yake cewa har wa yau a cikin wannan hadisi na ala sallu fir rihali, daga abin da ake cirowa na daga fiqhun hadisin cewa shari'a ta yi ruhusa a cikin rashin fita zuwa masallaci don halartar sallar jam'in sallah ta farilla. Haka na kuma shari'a ta yi ruhusa ga barin fita zuwa sallar juma'a fil lailatul madirati, a daren da ya zama an maka ruwa ko kuma ya zama akwai tsananin iska, wato ana guguwa. Sai ya ci gaba da bayani yake cewa wa fi ma'ana dalika kullu udhrin mani'in. Kuma a ma'anar wannan uzurai waɗanda suka taɓa faruwa a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya bayar da wannan ruhusar. To dukkan wani uzuri da zai iya hana musulmi halartar sallar juma'a ko ya hana shi halartar sallar jam'i na farilla a masallaci, ko kuma ko da bai hana shi ba amma zai cutu in ya je sallar juma'a ko zai cutu in ya je jam'in sallah ta farilla a masallacin, to duk abin da yake iya bayuwa ga haka, to shi ma ana fahimto shi daga wannan hadisi cewa shi ma uzuri ne karɓaɓɓe a shar'ance, wanda saboda shi ba za a je sallar juma'a ba, ba kuma za a je jam'in sallah ta farilla a masallatai ba. In ji Alhafiz Ibn Abdulbar Annamari. Inda ɗana ta lafazinsa, wa fi ma'ana zalika kullu udhrin mani'in wa amrin mu'udhin, wa amrin mu'udhin. Yanzu corona a wannan zamanin namu akwai abin da ya fita cutar da al'umma? To wani amrin mu'udhin ne ake neman sa fiye da wannan annobar da Allah ya sauka ga? To abin da malaman musulunci suke a kansa, dukkan abin da zai cutar da rayuwar musulmi ko ya cutar da lafiyarsa ko ya cutar da dukiyarsa ko ya cutar da iyalinsa, shari'a ta yafe masa halartar sallar juma'a. In dai in ya je wannan cutar za ta faru gare shi, to shari'a ta yafe masa zuwa sallar juma'a. Shari'a ta yafe masa zuwa jam'in sallar farilla a masallaci, muddin idan ya je akwai wannan cutuwar a tare da shi. To a cikin zuwa sallar juma'a kuwa a zamanin wannan annoba, ko jam'in sallar farilla a masallaci a zamanin wannan annoba, to akwai cutarwa ta ƙarshe. Don ba abin da annobar take so irin dandazon jama'a. Ba inda take yaɗuwa ta mamaye al'umma ta cutar da su irin idan jama'a sun tattara sun haɗu waje guda. Saboda in aka haɗu yanzu aka je sallar juma'a, mutum guda ɗaya rak a sanadiyar halartar sallar juma'a, in mai ita ya je ya cakuɗa da sauran musulmi, yanzu in mutum ya je shi shi kaɗai, ai mutum ɗaya zai iya cakuɗa da mutum 1000.
Subhanallah.
To duk dubun nan in yana da ita ya shafa musu.